Darakta Janar na Hukumar Jin Daɗin Alhazai na Jihar Kano, Alhaji Lamin Rabiu Ɗanbaffa, ya sanar da wani sabon tsari da za a gudanar da bitar aikin hajjin bana. Alhaji Ɗanbaffa ya bayyana haka ne yayin bikin rufe shirin horaswa na mako-mako da aka yi a garin Gwarzo, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Suleiman A. Daidai ya bayyana. Alhaji Lamin Rabiu Ɗanbaffa ya bayyana cewa an yanke shawarar hutar da maniyyata bisa la'akari da shigowar watan Ramadana mai alfarma, inda ya ce hukumar ta da haɗin gwiwar gidajen rediyo sun shirya gudanar da shirye-shirye tare da manya-manyan malamai da za su koyar da aikin hajji. Ya ce shirin na da nufin ilmantar da maniyyata hanyoyin aikin hajji ta hanyar gidajen rediyo domin tabbatar da sun ci gajiyar horo yayin da suke gudanar da azumin watan Ramadana. Ya kuma buƙaci maniyyata da su yi amfani da wannan lokaci mai alfarma wajen ƙarfafa addu'o'i, musamman ga samun nasarar gudanar da aikin hajjin bana, da kuma yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ke bada tallafi da ya dace a aikin hajjin.